Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri na zauren 'yan jaridu daga gidan talabijin na Standard Voice. Kamar yadda aka saba a kowane mako, mukan ɗauko muhimman abubuwa ne da suka shafi ci gaban al'umma ko kuma suka shafi ƙasa baki ɗaya domin tattaunawa, domin a fahimci inda aka sa gaba. To a wannan makon ina tare da Comrade
Salisu Mubarak Muhammad.
Sai kuma Comrade
Kwamar Haruna Kabiru Wakili.
To muna yi muku barka da zuwa wannan tasha. To a cikin 'yan makonnin nan an yi waɗansu canje-canje a nan ƙasar da kuma naɗe-naɗe wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gudanar. Wanda a cikin waɗannan naɗe-naɗe har da jakadai da aka tura ya zuwa ƙasashen waje, wanda har wasu sun fara wato bita ta sanin makamar aiki, wanda daga cikinsu akwai jami'an tsaron nan da aka yi ta kai ruwa rana ana cewa sai a sauke su. To su ma bayan an sauke su kuma an ba su wannan mukami na jakada, wanda ko da ke har yanzu dai ba a gama tantance su ba, tunda majalisar dattawa tana nan tana gayyata su ɗaya bayan ɗaya suna gabatar da jawabai. Sai kuma batun wasu shugabannin wasu ma'aikatu waɗanda ya Allah wa'adinsu ne ya ƙare, ko kuma shugaban wajen yana fuskantar wata tuhuma, kamar hukumar EFCC, wadda dama an jima ana ta bincike game da tsohon shugaban wanda aka dakatar, wato Ibrahim Magu, inda a wannan mako shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da sunan Abdulrashid Bawa domin ya jagoranci wannan hukuma, wanda kuma har ya tura da sunansa ya zuwa majalisar dattijai domin amincewa. Sai kuma Ahmed Abdul, wato Abubakar Audi, wanda aka nada a matsayin shugaban hukumar tsaro ta Civil Defense, wanda shi kaga wannan ba a buƙatar ma a tura sunansa ya zuwa majalisar dattawa, naɗi ne kai tsaye bisa doka kenan. Sai kuma Halliru na Baba, wanda aka ba wa hukumar kula da gidan gyaran hali, wanda aka fi sani da prison a da.
Prison service.
Wanda shi ma kasancewar shugabannin wannan wuraren wa'adinsu ya ƙare. To akwai kuma wasu naɗe-naɗen da shugaban ƙasa yi da suka haɗa da Dr. Ogbonnaya Orji, wanda Nate, wanda shine zai shugabanci wannan hukuma. Sai kuma Adolphus A, wanda shine babban mai binciken kuɗi wato na tarayya, wato AGF kenan. Kana kuma akwai Samuel Adebayo, wanda Major General ne, shi ma kuma an naɗa shi a matsayin babban jami'i mai kula da NDI, wato hukuma ce ta kula da harkokin tsaro. To Mubarak, ka ji abubuwan da suka faru a wannan, kuma na san kafin mu kai ga ƙarshe akwai abubuwan da za mu taɓo saboda kar in cika masu kallon mu da surutu. Me za ka ce game da waɗannan naɗe-naɗe, musamman ma dai na jakadu da aka yi?
To kamar yadda ka yi bayani a taƙaice, ka san su wannan mutane da aka tura aka zaɓo su daga cikin 'yan Najeriya zakakurai, wanda wato shugaban ƙasa yake son ya ba su dama domin su je su zama jakadu na Najeriya a sauran ƙasashen duniya, domin yi wa Najeriya hidima da kuma aiki, wanda wato nan gaba da shi wannan aiki da aka tura mutum da shi ne za a iya tunawa da shi saboda irin gudunmawar da ya ba ƙasarsa. Saboda haka ka san dama ce da ba kowa yake iya samu ba, sai wanda wato ya samu sahalewa kuma Allah ya zaɓe shi domin ya zo ya ba da gudunmawarsa ga wato ita ƙasarsa. Saboda haka duk wanda ya zo wannan guri ko shugaban ƙasa ya ba shi wannan dama, zaka ga ana ta taya shi murna, kama da wato iyalai na kusa da kuma na nesa, da kuma wato 'yan Najeriya da kuma abokanai da aka yi hulɗar rayuwa da su, domin mutane da yawa za ga suna ta ƙoƙarin samun damar amma kuma ba su samu ba. To saboda haka shine dalilin da yasa Kaga kowa yana fitowa ya fatan alheri iya gwargwadon iko. Kuma wannan dama da shugaban ƙasa ya ba su, ka san ba wai a cikin Najeriya take ba, duk da dai Najeriya za ka yi wa aiki.
Eh, na ka so samun inda yake mun ka san da yawa wasu ba san menene an ka tura ka jakada ba, kawai zuwa za ka yi ka zauna ko wani.
Yau to saboda haka ƙasa ce za ka bari, za ka tafi ofishi na Najeriya na jakadanci na Najeriya, za ka je ka zauna ta wata ƙasa wanda shi wannan guri kamar ana kallon sa a matsayin ƙasar ka ne. Wannan iyakar da aka baka yana kamar ƙasar ka ne. Saboda haka za ka je da duk 'yan ƙasar ka da suke zama a wannan gurin da duk wani muradu na ƙasar ka, ana fatan za ka je ka kare shi gwargwadon iko. To shine za a tura ka wannan ƙasa ka je ka zauna. Kuma ka san ba haka kawai ake tura mutum ba, akwai wato a security report da ake bayarwa, wato wani bincike da hukumar tsaro ta yi akan shi kansa halayen mutum da kuma irin wato a rayuwarsa da karatu da kuma abubuwan da ya yi a rayuwarsa, domin a tabbatar da cewa an zaɓi mutum wanda zai iya bauta ƙasarsa bisa cancanta.
wanda
Sannan mutum zai samu dama ya wuce wannan guri ya je wannan aiki. To saboda haka zaka ga duk wanda shugaban ƙasa ya zaɓa, wato mutane ne wanda babu aya tambaya a kansu daidai gwargwadon iko. Mutane ne wanda ake ganin za su iya zuwa wannan gurare kuma za su iya bauta ƙasarsu a cikin aminci, da kuma ana sa ran in sun gama, wato 'yan Najeriya za su fito su yaba musu bisa irin gudunmawar da suka bayar. Kuma za ka ga sun yi karatu daban-daban na fannoni daban-daban, wanda yake da matuƙar gamsarwa ga su kansu 'yan Najeriya da kuma shi shugaban ƙasa da ya gamsu da irin wato irin rayuwar da suka yi. Saboda haka ya ɗauki wannan dama ya ba su. Kuma harka ce da nake gaya maka already za ku yi aiki da ita hukumar da ake kiranta wato NIA, National Intelligence Agency. Wato duk mutumin da ya tafi a hudda a jakadanci, zaka ga wani lokacin yana da alaka da ita wannan hukuma ƙwarai da gaske, domin abu ne wanda ya shafi shi kansa tsaron Najeriya, domin harka ce da zaka je ka sa ido ka kare muradun ƙasarka.
jakadanci,
To saboda haka dole ne sai kana ƙoƙari kana kawo irin bayanan da ƙasarka take buƙata domin ƙasarka ta ci gaba da zama cikin tsaro, cikin aminci, cikin yalwar arziki. To wannan shine a taƙaice bayani kan su wannan mutane da shugaban ƙasa ya sahale musu, kuma wanda sunayensu suna wato gaban ita a wato a majalisar dattijai ta wannan ƙasa domin a ba su wannan dama. Kuma muna fatan a ita wannan majalisa za ta sahalewa wannan wato 'yan ƙasa bisa cancanta, kuma su je su wakilci Najeriya bisa aminci.
To a taƙaice dai wannan mukami kamar wani ɗan ƙaramin shugaban ƙasa ne kenan.
Eh, a ƙwarai da gaske, domin kai ai wakilin shugaban ƙasa ne yayin da ka tafi can. Dukkan mutanen da suke 'yan Najeriya da dukkan wani abu da kake yi kana yin sa ne kusan da yawun shugaban ƙasa. Saboda haka mukami ne ba na wasa ba. Duk mutumin da kaji an ce da shi ai ambassador ne ko jakada ne na ƙasarsa zuwa kaza, ɗan aike na ƙasarka wanda in yi magana yana magana da yawun ita kanta ƙasar da kuma shugabanci na ƙasar da ya bashi dama domin ya je wakilce shi. Saboda haka ana ganin shugaban ƙasa ne kusan kai tsaye yake wannan abin, domin ɗan aike ne na shugaban ƙasa, shine jakada. Ai ɗan aike ne da aka tasa aka aika na shi shugaban ƙasa. Saboda haka duk abin da ya faɗa ana kusan sa rai cewa shugaban ƙasa ne yake faɗarsa, ko kuma ana ɗaukarsa a matsayin magana ce ta shugaban ƙasa kai tsaye. Saboda haka kaga abu ne sai ka tura mai hankali, sai ka tura mai ilimi, sai ka tura wanda yake da gogewa ta rayuwa da kuma hudda da jama'a da kuma hudda da irin ƙasa da ƙasa, wanda kuma ba shi da saurin fushi, yana da haƙuri, wanda kuma yana da wato abin da ake kira tsantseni da kuma bibiya. Domin idan mutum yana da ayar tambaya a shi kansa ɗabi'arsa, abin da ake cewa character, yana da wahala ka iya sahale masa ya je, domin idan ka ba da sunansa, ita kanta wata ƙasar da ka tura shi ya je ya kai kansa ya je ya zauna matsayin wakilin ƙasar ka ko kuma wakilin shi shugaban ƙasa a wannan ƙasa, ita kanta sai ta bibiyi record ɗinsa, abin da ake kira record, Kafin ya je.
kafin ya je.
Saboda haka za a kawo musu shi, za su yi masa tsifa ta gaskiya, su ga cewa wannan mutumin yana da mutunci, yana da daraja, yana da kimar da ya kamata ya shigo ƙasar mu mu aiki da shi a matsayin jakada na ƙasarsa da shugaban ƙasa ya sa ne masa, ko a'a ba shi da kima, ba shi da mutunci, ba shi da ƙwarewa da mu za mu iya karɓar sa a ƙasar mu. Domin su ma sai sun duba idan mutumin da zai taɓa musu harkokin rayuwa ne na ƙasar su, saboda haka za su nusar da shugaban ƙasa cewa ya kamata ba mu buƙatar wannan mutum, ya kamata ka canja mana.
Ko shine dalilin da yake sa wasu za ka ga bayan an tura wakili sai ka ji ƙasar ta ce ba ma son wannan.
Yau ba ma buƙatar wannan. Saboda haka kaga an yi disqualifying ɗinsa, ma'ana ita ƙasar ta ƙi karɓarsa. Saboda haka sai a ba shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa yana da dama, shi wanda ya tura shi, na ya canja shi, saboda ƙasar da zai je aiki ba sa buƙatar sa. Ko da shugaban ƙasa yana son ka, ko ƙanin shugaban ƙasa ne kai, ko ɗan uwan matar shugaban ƙasa ne kai, shine ƙarshen kusanci. Shugaban ƙasa ya ce na sahale maka ka je ka wakilci Najeriya a matsayin jakada a ƙasa kaza. Saboda haka su kuma security ƙasar da masu ruwa da tsaki na ƙasa suka duba suka ga a'a, in mutumin da ya shiga ƙasa zai haifar mana da fitina, ko a'a, ba shi da mutuncin da ya kamata mu mai aiki da shi, domin bayan da za a ina da mutunci ni in yadda in jingina da kaina ko in rabu da kaina da mutumin da yake da ayar tambaya a ɗabi'arsa, ba zai yi ba. Saboda haka in suka duba suka ga akwai lam'a.
Wato Ya daidai kamar da kalmar nan ta Bahaushe da ake cewa zama da madaukin kanwa.
Zama da nan ko ba ka ba zai kafin kai. Saboda haka idan suka ga akwai matsala, za su ce a saboda haka za su turo wa shugaban ƙasa su ce a wannan mutumin akwai matsala, ga irin abubuwan da muka samu da ke. Abin ba wai mu 'yan Najeriya za a yi sharing da mu ba ne, ko za a gaya mana me yake cikin wannan report ɗin da wanda ƙasa ta bayar. Kaga kai tsaye za ka iya cewa tsakanin gwamnati da gwamnati ne, za ka iya cewa akwai alama ko kuma abubuwa na tsaro da ake kawowa wanda ake kiransa confidential report. Akwai maganar tsaro a ciki, saboda kaza da kaza da kaza da kaza na wannan mutumin da muka bibi mutuncinsa, muka bibi record ɗinsa, muka bibi ɗabi'arsa da mutanen da ya yi mu'amala da su a rayuwarsa. Saboda haka ba mu yarda ya shiga mana ƙasa a matsayin wakilin ƙasa kaza ba. Saboda haka muna ba.